Na yara wannan makaranta, musamman mata, abin da ya shafi dokoki da tsare-tsare da manufofin makaranta da kuma wayar da kansu akan yadda za su kula da kuma shirya yara.
والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفس إلا وسعها، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، وعلى الوارث مثل ذلك، فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما، وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف، واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
Maraba, insha Allah, wanda za mu saurara daga bakin Malam Ma'az Suleiman Sa'id, shugaban ainihin Darul Arqam Millati Ibrahim Zawaciki.
Muna yi wa masu girma iyaye mata barka da zuwa wannan taro mai matuƙar muhimmanci da albarka, wanda wannan makaranta take shirya shi a kowane shekara domin ƙara wayar da kai ga iyaye akan yadda manufofin makaranta suke da kuma abubuwan da suka shafi tarbiyya da kuma ilimin 'ya'yanmu baki ɗaya. Muna muku murna da zuwa wannan taro, sannan kuma muna muku barka da zuwa. A ƙarshe ina yi mana addu'ar Allah ya sa mu amfana da abin da za mu saurara.
Muna fatan cewa waɗannan muhimman bayanai da masu girma wato malamai za su gabatar mana, muna fatan 'yan uwanmu iyayenmu mata da tarbiyyar 'ya'yanmu take ƙarƙashin kulawarsu za su wato kasa kunne su ji kuma su saurara kuma su fahimta. Kuma idan da wani ƙarin bayani da suke nema, kamar yadda na faɗa a farko, da Allah a bijiro da tambayoyi, domin nan waje ne, asibiti ne, wajen shan magani.
A nan insha Allah za mu saurari a Sheikh Umar Yusuf Baki domin ya ainihin gabatar mana da lacca akan gudunmawar iyaye wajen tarbiyyar 'ya'yansu.
ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda aka ji, inda so samu ne a ce ni ma ɗan ji ne ko ɗan sauraro, to amma abin da Allah ya kaddara da kasancewarsa sai ya faru. Amma a bisa haka ko a doron haka, ba lacca ce da za a ce a ilmance ko a akadamance, in sahha ta'bir, ma'ana a tsari irin na zamani da za a yi presenting ɗinta a tattauna ta ko a yi wani abu. Allahumma sai dai ko a ɗan tsokaci da jan hankali da nuni da ɗan haske a bisa abubuwan da suke kamata su kasance da yadda ya kamata su kasance. Kuma na ganin Kila masu shiryawa sun harari ko sun ɗan leƙa sun gano cewar tunda an ci daɗewa ma tana sa bawa ya ƴantu, suka cewar ya kamata in shigo ko in zo domin in ɗan nuna abin da na samu ni ana. Don babu shakka ne bisa da ji ana zancen Darul Arqam ta kowace siga daɗi ne yake shiga jikina, domin abin da yake cikin jikina da kuma abin da nake gani a gidana da kuma rayuwata. To Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya tallafa ya ƙarfafa mun gwiwa da abin da nake da zan iya ɗan tsokaci a cikin al'amuran. Kamar da aka gani, gudunmawar iyaye wajen tarbiyyar 'ya'yansu, ko kuma in ce 'ya'yanmu, dan ɗa na kowa ne. Kuma iyayen nan mun kasu kashi uku, inda su samu ne ko da ba yi bani zan kasa uku. Akwai iyaye na gida, kamar da aka ji bayani a cikin aya, wal walidatu yurdi'na auladahunna, zuwa ƙarshen abin da malam ya karanta. To su ma a nan sun rabu biyu, da su masu haihuwar da wanda aka taru sanadiyar da Allah ya bayanin cewa za a ga wani idan ka bashi amana zai tsaya maka, wani kuma ka bashi zai masa wasa kare ita. Wa min ahli kitabi man in ta'amanu bi qintarin yu'addihi ilayka, wa minhum man in ta'amanu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. Allah madaukakin sarki ya faɗa haka. To wannan za a ɗabbaƙar da shi a bisa tarbiyyar wacce take a gabanka a matsayin matarka, da za ta baka gudunmawa wajen kai ta tarbiyyance ka, kai ka ba ta gudunmawa ta saitu bayan gidansu. To sannan kuma ka taimaka mata ta saitu, ta taimaka maka kuma ka saitu. Sannan abin da Allah ya kawo na fadla, ma'ana ni'imar Allah da ya kawo na 'ya'ya haihuwa, tunda ba alƙawari tsakaninmu da Allah cewa lallai sai kin haihu ko sai na haihu ko sai mun haihu ba. Kamar yadda Allah ya faɗa cewa Allah yana yin yadda ya so, ya ba wani 'ya'ya maza, ya ba wani mata, wani ya haɗa masa, wani kuma ya shi haka. To babu shakka sanin haka zai sa mu ɗauka cewa ko mu fahimci 'ya'yan nan alfarma ce Allah ya mana. To tun da aka yi mana alfarmar wannan, to wajibi mu tsaya mu ga cewar ya za su zama. Kuma kar mu manta da ayar da malam ya karanta yanzu. Kafin a haifi yaro me ake ɗanɗanawa kun fi kowa sani. Wata 9 ba kwana 9 ba, ba minti 9 ba ne, ba awa 9 ba ne, ba kwana 9 ba ne, wata 9. Wata ina ga wasu ce wata 12 ma. Kuma ba wai lami lafiya salin alin ne da za ka ɗaga ruwa ka sha, ka sha lemo, ka sha lamurje, ka ci tuwon dawa, ka a'a. Wannan idan an shigo wala yunabbi'uka mithlu khabir, kun fi kowa sanin me ake yi. Na san wacce take buɗe masai ta tura kanta, kawai shi ne daɗinta. Na san wacce take cewa a je a ɗebo mata gawayi da gidansu, ɗan gas suke kunna, a je a ɗebo mata gawayi da ka san mai cin goro yana ajiyewa haka ta ƙarras ƙarras. Duk wannan abin ya kamata a ce iyayenmu mata suna da shi a cikin zakirarsu, sun tanada sun ajiye wannan abin da yake sa naka na bashi ko sakarere. Ko da yake dai halitta sai haƙuri, sai mai halitta, sai mai halitta. Ai kaga gwal, ko da ke yanzu Allah ya taimaka yanzu ba dai taimako ba ne, amma da ya shiga wani ma'azaki gwal ɗin yanzu ɓuya yake, ɓoye shi ake saboda masu fizgewa. Amma gwal a ƙa'ida ɓoye shi ake, ana adana shi. To amma yanzu babu ce ta sa ake ɓoya, wata ma ba ta da shi, wata ma ba ta taɓa sa gwal ɗin ba, Allah ya kiyaye. Amma asalin gwal adana shi ake a ɓoye shi. To wajibi kamata yi fiye da inda take adana gwal, haka za ki adana ɗan nan da ƴar can. To adani ko ba wai a'a in so shi in shagwaba shi in lalata shi ba. A'a, in riƙo da shi in ba shi tarbiyya tun yana cikin cikin. Me za ki sa ke a cikin domin a ba shi rabansa mafi dacewa halali. Karki ce ai shi ya kawo, ma'ana mai gidan.
Haka ne shi ya kawo, to ke ba za ki taimaka masa ya kawo halali ba? Wajibi iyaye mata su taimaka wa maza su kawo halali ta hanyar kwantar da hankalinsu, ta hanyar jan hankalinsu, ta hanyar ƙarfafa musu gwiwa da addu'a da neman Allah ya ba su halali. In kuma sun fahimci akasin haka, su yi musu irshadi da jan hankali inda ba zai kawo fashal ba. Sannan a kiyaye ne za a ringa ji da yaron sanda yake ciki. Ana nufin ke ki ji, ya kamata ce tilawa kike ji, tafsiri kike ji, wa'azi kike ji, yan wasu anashid na wanda suka dace za ki ringa ji. Amma ba ki ta ci rawa a ɗaki, ki ta jin yan kaɗe-kaɗe, kuma ki ci kina so za ki ba mu kayan da muke cikin kalla ba. Haka nan ma na za a zo wajen dakta za ta mana bayanin me ya kamata ki ci a irin wannan yanayin. Kawai dai shafa zan yi. Idan Allah ya kawo ɗan nan ya zo sauka duniya, to wajibi a sani a ɗora shi akan tarbiyya ta Islama. Ke za ki ɗauke shi, gyara shi, ke za ki masa tahaniki, ma'ana ki samu dabino in so samu ne ajuwa ko wani dabino, bakin ki ne albarka ne mun yadda. Kafin mai gidan ma ya zama yana nan ko baya nan, ke za ki masa, alabashin babansa ya zo shi ma ya masa, ko kakansa ko malaminsa ko malaminki. Amma ba za ki ajiye ɗaki yadda shi wata ce za ta gyara miki, wata za ta yi miki taniki, ba ki san ma me take yi, me ta yi, kila ta yi sallah ko ba ta yi ma sallah ko. Idan kika yi wa ɗanki wannan, kika karanta masa addu'a, ya ci gaba da jin abin da yake ji da kika saba ji, to insha Allah rayuwa za ta ɗoru akan daidai bisa buƙata. To in an zo mahallin da za a yi bayanin kowace marhala, ga abin da zaki, malamai za su gaya miki. Wajibi ne ki sani cewa ɗa ko a ita uwa ko murabbi kalmira, kamar abin da kuke sawa ne a gaba, ya sunansa, madubi. Na san kowace ku ta san madubi, kuma akalla daga safiya zuwa zuwa ta kalli madubi ya kai su 30, mafi karanci kenan. Sa'a to na ji ko ta mace, amma dai lallai ɗabi'a ce mu ne ba ruwanmu da madubi sai ta kama. To amma dai ki sani ke madubi ce a wajen tarbiyya akan kowa, ga mijinki, kai har iyayenki, da mijinki, da 'ya'yanki, da 'yan uwanki, da abokan zamanki, 'yan uwanki na kusa, ina nufin ta biyun da ta uku da ta huɗu, 'yan uwanku na kusa ne na maimaita. Saboda idan kika zama abin da in an kalla za a ƙara kalla ce, to masha Allah fa ni'ma, abin da ake buƙata kenan, domin ita uwa tana tattare da wasu abubuwa shakundum ce, komai nata da ake cewa nage daɗi goma, komai a wajen uwa abin kalla ne, kuma abin a kula da shi ne, abin kuma a ɗauka ne, musamman irin wanda ake so. La qaddar Allah ta zama akasin yadda ya kamata, to shi kuma wannan sai dai a ci addu'a, sai dai a ta neman magunguna na sarari da na ɓoye, ya za a gyara ta dan kada ta ɓata mana 'ya'ya da ɓata mana masu shigowa. Uwa wannan manhajin za ta ɗauka a mahallin da ta samu kanta ta yaron ya fara rayuwa, da gaya masa abin da ya kamata. To ya wajaba kuma uwa ta fara kintsi na cewar abin da duk ɗanta da yake gabanta ya fara bambancewa, in an yi haka yi haka, in an yi haka yi haka, ko a karkaɗa masa wani abu ya ringa juya fuskarsa ko wani abu, to duk abin da zai gani ya ga alkhairi. Kamar inda ake so duk abin da zai je ji alkhairi. Haka nan idan ya kai lokacin dafawa, duk abin da dafa ya dafa alkhairi. Haka in ya tashi tafiya inda zai tattaka ya taka alkhairi. To kuma kina ɗorawa da alfazu. Lallai ne uwa ta koyar da 'ya'yanta al'amura na addini jumlatan kenan. Ana nufin akhlaq na inda za a ringa furuci Da akhlaq, inda za a ringa tafa'uli, yanayin abu amma mai kyau ko mai daɗi, kai ka gode wa Allah, ka gode wanda yi maka, da nau'o'in al'amura na yadda zai iya sa kaya ko abin da ya kamata ya sa, da lokacin da ya kamata ya sa irin kaya kaza da irin kayan da bai kamata ya sa ba. To wannan za mu ɗauke shi a shekarun duk da suka fara daga ɗaya, biyu, uku, tunda Allah ya kawo zamani yanzu ana kai yara shekara 3 a ringa rainon su a makarantu irin namu na addini da ake koya musu a'udhu billahi, alifun ba'un, bismillahi, fatiha, ka ji yaro yana shekara 3 ya iya abu. Ba na manta, Allah shi albarka. Daga cikin yara zan faɗa don gode Allah, ku yi haƙuri. Kuma abin alfahari malaman su ne, gangaren ne. Amma a mota Malam Bashir ya ɗauke shi a makarantar nan. Ina nan ba ya ɗauke shi yana tuka shi ba. Yana rako yayyansa. Ya yi masa interview a mota. Me ka iya, me ka iya, ya ɗauke shi, ya gangaren ne. Muhammad Habib. Kuma injiniya ne. Saboda haka nake gaya muku, ni Allah ya gani na gode Allah, kuma ina ƙara gode Allah, kuma ina sa ran Allah isa alkhairin da na samu ku samu fiye da shi. A nan ɗakin sai da ne kuka na jin shekara 1 a nan ina zaune. Aka kira wani shi wannan ɗin a nan ɗalibin makarantar da ne. Ya yi Bayero nan, ya yi dentistry, aka ringa a nan kullum aka yi ta kiran ɗalibai wanda ake musu kyauta ranar graduation. Shiru, shiru, shi ba zo kansa ba. Ko ba wani damuwa yi wani abu. Amma mun san Allah da bai bar shi haka. Award biyu da aka tashi shi ne gabatarwa sai da shi, to shi ko bai san yadda zai ce ba. Ga wata kyauta da za a yi, ni da na so ka kashe wannan Allah.
Eh, bara a rage.
Sai ya ce, ita wannan kyautar ba triple ba ce, ce wonderful ce. Sai da ya samu stars guda biyar a lokaci guda. Shi ne best student a dentistry, kuma ɗalibin Darul Arqam ne, kuma mahaddacin Alƙur'ani ne, kuma yana Larabci, yana Turanci, yana rubutawa, likita. Babu abin da ya kamata ku yi iyaye face wannan abin da ake gaya muku. Wayannan abubuwan idan kun kintsa su, lallai ku ringa cusa musu gaskiya ta faɗa a furucin baki da ta aiki. Amana, ‘yan ƙanƙanuwa ta gaban ku ce da kullum da babba. Bai hana ku ringa mu'amala da 'ya'yanmu ta harkar kuɗi ba, amma domin ku ringa gwada matsayinsu. Kuma ku koya musu sadaka da kyauta. In ga wannan kai wa goggowanci, kai wa babawanci. In an yi sa'a mahaifiyar mai gidan ki, mai gidan ku tana gidan, ku ringa gwaji a kanta wajen girmama ta. Ku je ku ce da baba kaza, ku ce kaza, ku baba kaza, ku yi kaza. Kamar inda yake faruwa wannan, wala yunabbi'uka mithlu khabir. Za ku ga alkhairi, za ku ba da labarin alkhairi. To idan yara suka taho, muƙaddar a wannan 'yan shimfiɗar da na yi ta ɗan isa haske. To kafin su fito akwai wasu abubuwan da ya wajaba ku ringa nuna musu. Daga ciki shine tasarrufin yadda za a yi da gida a matsayinsu da za su zama masu gida nan gaba, ko dai a ɓangare biyu, ko dai mace ce 'yar ko namiji, ko su kashi biyu ne a gidan yayin da ya kamata su girma. To lallai ne ƙoƙarin nuna musu tsakaninsu da matsayinsu da yadda za su yi mu'amala da junansu. Ai in sun fita irin wannan jinsin za su samu. Mata za su da mata 'yan uwansu a makarantu irin namu wannan, maza za su da maza 'yan uwansu, za su da malamansu, maza za su yi mu'amala a cikin makaranta da wani abu da ya shafi munakasha ko musabaka ko debate ko dangin wannan. Wannan al'amari shi zai ba mu dama gudunmuwar da ya kamata ki bayar, ki bayar ita yadda ya kamata. Kuma ina ƙarfafa muku gwiwa wajen kintsa yara.
Shi ne amfani da lokaci yayin da ke za ki amfani da lokaci a duniya. Da irin saƙon da yake zuwa mana yanzu, alert, ba alert na waya ba, alert na aikace. Ka zo ɗanka ya zo, duk girmansa, duk matsayinsa, ya durƙusa ya gaishe ka, ko ya miƙo maka hannu, ko zo ya ga yana gaida babarsa, suna fira, suna wasa, suna dariya, ka fi kowa farin ciki. Wajibi ne a yi haƙuri da wannan yanayin da ya kamata a yi, haka ya kamata a yi. In ko ba a ma fahimta ba, ana nufin shirya musu abinci wanda yake buƙata za a iya ajiye shi a tanade shi, wanda ba zai ajiye ba a yi masa shirin abin da za a yi masa kafin. Kaya ko da kayan sa wasu na makaranta, wajibi ne ya zama an tarbiyyantar da su, sun saba yadda za su yi wa kansu da kuma abin da za a taimaka musu don a tsaya ga sun yi. A baki labarin wannan likita da nake gaya miki, sanda yake kafin a ɗauke shi a makarantar, shekarar sa 3 na suka ringa yawa a cikin makaranta, muka ce mun yadda. Su biyu ne, duk likitoci ne. Amma kullum sai an yi wanki. Kullum kayan su biyu ne ko uku, amma kullum sai an yi wanki. Saboda cikin cikin ba za a hana su, ana an ƙyale su aka ba wai makaranta ce ciki ta ƙin wani abu, a'a, su a lokacin ma ba a ɗauke su ba ne, amma kwaɗayi muna so a ɗauke su. Wa'annan abubuwa da duk ijra'atul usra, ana nufin al'amuran da kai kawo na family within, to ya wajaba a nuna wa yaro ya san su, ya san yadda zai da su a yanzu da nan gaba. In yaran suka fito, to tun a gida za a ringa nuna musu gidajen da za su iya mu'amala yayin mu'amala, da kuma irin abin da za a aika da su da za a yi da su. Kuma iyayen mu maza, wajibi ne da ku matan ku ringa in kun haɗu cewar ‘'ya'yanmu ‘'ya'yanku ne, ‘'ya'yanku ‘ya'yanmu ne. In an samu wani akasi, kar a ringa amfani da irin social media ɗin yanzu nan a inda nake aka ce wai wata tana ta gaya wa matan unguwa magana wai an matsa ɗanta kaza kaza kaza. So wannan ba abin da ya dace ba ne. Kamata in kin ji an taɓa ɗanki yana wani abu, to ki zo ki zauna. In ja ya cikin kafin in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. In an zo da wani labarin da yake yana da kokwanto ko kai kawo, ko zai yiwu ko ba zai yiwu ba, to a tantance, kamar da wata ruwa ce fata tabbatu, a tabbatar da menene. Dama an zarge ka ɗayan biyu ne, ka yi ko ba kai ba. In kana yi ko ka yi, ka daina. In ko ba kai ba, ka kiyaye kar ka yi. Ba shi kenan ba. Sannan yaro idan ya tafi makaranta, tun a gida ana gaya masa, nuna masa cewa ‘yan uwan da zai tara a gida ‘yan uwansa ne, irin kamar wancan ce Amina da Ibrahim ‘yan uwansu, da Umar ƙanansu, da Ahmad wansu. Kuma dama a gidan dangane da abincinsu da kwanciyarsu duk sun saba ta'awuni kamar yadda aka sani. Domin sun je makaranta, alhamdulillah, makaranta ana ma zancen Darul Arqam kusan kawai mu bilis muke ci, domin abin da malamai suke yi da hukumar makarantun nan suke yi, wato ko da an samu mai sakaci a gida, duk da yana wahalar su masu sakacin sawa da makaranta, to za a gani ana saitawa, ana ga shi ma a samu mai ba da haɗin kai da zai zo ce Allah ba da haƙuri, don Allah a taimaka, sai ga abin ya tafi. Amma aka samu giredin iyaye da nake muku zaton irin ku, to kawai sai dai makaranta ta ɗora. Amma gaskiya idan ke ba giredi ba ce a cikin harkar kula da 'ya'yanmu, to daga yau da Allah ki ɗauka. Ma'ana ki tsaya ki tantance da abin da ya kamata a yi wa yaro iya iyawarki, sai ki bar wa Allah da manzansa, makaranta kuma ta ɗora da abin da Allah ya tsare mata. To a makaranta, kamar yadda kuka sani, su kuma makaranta ba sai na gaya musu me suke ba, domin abin da yake ya ajiye su kenan, kuma abin da suke yi kenan. Don haka iyaye gudunmuwar da za su bayar ba ta tsaya kaɗai ga shirya yara da ba su abinci da shirya musu wajen kwanciya sun dawo da yi musu wanka da kwalliya da kuma kula da kayan makarantarsu da kuɗin makaranta ko kai su makaranta ko raka su makaranta. A'a, ya ɗoru da wasu abubuwa. Daga ciki, ƙulla kyakkyawar alaƙa tsakanin 'ya'yan a junansu, da ƙulla kyakkyawar alaƙa tsakanin 'ya'yan da iyayensu. Na ce iyayensu maza, domin ku mata kuka fi mu zama da 'ya'yan.
Da ƙulla alaƙa tsakaninsu da malamansu, da ƙulla alaƙa tsakaninsu da 'yan uwansu ɗalibai a makaranta jumlatan da kuma ajujuwansu khasatan, kai har ma da ƙulla alaƙa tsakaninsu da wani sai mu'amala da su ta hanyar kai su makarantar, direba ne na gida ko ɗan uwa ne namiji ko ɗan uwanki ke kai su makaranta, ko kuma a'a direba ne da ake tara mota ya hau su tafi, ko kuma tafiya suke a ƙafa akan hanya. Wannan alaƙar ana nufin za ki dinga gaya musu matsayin kowanne da yadda ya kamata ya mu'amala ko ta mu'amala ko su yi mu'amala da wayannan afradin ko jama'a, musamman malamai. Wajibi a matsayin ki mai tarbiyya da gudunmuwar da za ki ba ɗanki ko ‘ya'yanmu a kan harkar tarbiyya, ki nuna wa musu cewa malaman ku fa iyayenku ne, hasali ma sun ɗara mu iyayenku, domin abin da ya kamata mu muku ne ba ma iya yi, muka roƙe su suke taimaka mana. Kuma ku kiyayi magana da ta shafi harkar da ta shafi ku da hukumar makaranta. Da ke abin ya zo a zamani yanzu mata ma na shiga harkar wata ƙa'ida ba ta su wace, sai dai kawai a gefe su yi tsakanin mai gida da uwar gida ko matan gida yadda za a biya kuɗin makaranta. Amma tun da haka ce ta ta'awuni, in ba ni da ƙarfin yi, mun haɗu da ke muna yi, to mu shawara, ko da ni nake yi, in shawara da ke ko in gaya miki ta tunatar da ni mai gida ko baba ko malam an biya kuɗin makaranta ko sauran kwana kaza a koma. To wannan duk abubuwa ne alkhairi, amma a hir kar a dinga gaya wa yara zancen kuɗin makaranta, musamman ma akwai matsala cewar ba iya biya ba ko wani abu, sai dai a tasa su su ringa addu'a Allah ya yassare a biya bukatu. In kuma da matsala, to sai a zo a yi bayani ku da su, ba da hukuma ba da ɗalibai ba. Dan da yawa iyaye suna samun matsalar kansu ko su ɗora a kansu su dinga shigar da ‘ya'ya. Wanda na san a tarbiyyar makarantar Darul Arqam ba a shigar da yara a cikin harkar makaranta, sai dai a yi uba waya, to mun yi mun yi da kai, kayi kaza kayi kaza, to yaran nan kar su zo, ba ‘ya'ya ake gaya ba. Saboda wannan alaƙoƙi suna da tasiri. Mu ɗauki alaƙar da nake so a ƙara jan hankali domin saita ko saisaita al'amuran ‘ya'yanmu domin su samu nagarta sosai da nuzuji, su ne masu hulɗa da su wajen kai su makaranta. Idan aka yi sa'a ko rashin ta, mai kai sunan direba ne, to saboda tarbiyyar ku ta ƙaru banda ta 'ya'yan, sai kuma ringa yi wa direban ma saiti. Ga wannan muka sani kenan. Ƙila wani tsara abin hawa kuke yi a saka su ko ki shiga ko wani ya shiga su tafi. To nan kuma sai kun duba wanne mota ko wacce irin wani mai tuka mota ya kamata ɗanmu ya ringa gani ana ɗora shi a ciki. Dan yanzu ni idan na ga ɗan sahu, dan ba daidaitawa ake ba, ya na tsaye da shi sai na gan shi da gajeren wando, kansa cibiri-cibiri, to sai ce wuce. ‘Ya'yana sun gane wannan, kowa ya sani. Saboda idan kina haka kinga sai ki saita. In kika shiga mota ta haya da ɗanki sai kika ji ana ta rugu ana buga kiɗa kuma za a kai yaro makaranta, to sai ki roƙi direban, don Allah malam taimaka, muna da larura, da Allah a rage ƙaran nan. In mai saiti ne sai ya kashe. Ai larura ce, tunda za a cusa wata musiba a cikin zuciyarsa. To in kika dawo kuma idan abu mai kai sun naku ne, to wajen saita shi sai ya masa umarni shirot ba banda kaza banda kaza. Da rediyo a motar nan eh, to a sa kasa ko MP alƙur'ani man shawi sudais ko a ce karatu ma na su za a dinga sawa. Daga nan tun daga gida har zuwa makaranta, haka nan ma komowa. To wannan alaƙoƙi suna da muhimmanci iyaye su ɗauke su da ƙima sosai. Abin da nake so ƙila in ɗauraya da shi, Shine matsalar da ake samu ta bacin rai ko damuwa tsakanin iyaye da mai gida akan makaranta. To don Allah ana roƙonmu kar wata damuwa ta sa ta bayyana 'ya'yanmu su gane muna da matsala ke da mai gida a gaban 'ya'ya, ko kuma su ji labari. Kila da yake ana yawan zargin mata da wasu kalmomi da in an yi a makaranta sai ka ji yana yaɗuwa a wajen mata. To don Allah ana so inda wannan ɗabi'ar a nan, to a zub da ita. In babu ita, kada Allah ya tabbatar da ita. Ita ce wato kyarar makaranta a gaban 'ya'ya, ko ɓatancin makaranta a gaban 'ya'ya, ko aibata makaranta a gaban 'ya'ya. Wannan ba tarbiyya ce da za ta taimaka wajen ci gaban 'ya'yanmu ba. In kuma kika sake kina yawan yi, to za ki wa kanki lam'a. 'Ya'yan nan sun saba da makaranta, alkhairi, alƙur'ani, rayuwa, karatu ta shiga cikin su, ke kuma kina so ki ɓata. To kawai in sun ga sun zama na zai ga ce, "Oh, da ko ba kya san kaza," sai kin ji ba daɗi. Saboda haka duk Allah a sirranta wannan, kuma a yafa wannan, a kau da kai ga wannan. Babu wani dalili za ga makaranta tana tattaka yaro ko tattaka iyaye don son zuciyarta. Ni a sani na, a bisa hadafin wannan makarantu namu da ake da su kuma na addini, a ce muna da wannan ɗabi'a, babu ita. Amma mutane ne kamar da kowane mutane suke, in an samu wani akasi a zo a tattauna shi. Abin da ke so iyaye mata su ba iyaye maza shawara domin rafa shakawa ko wani abu. Kuma ko da ke kike abin da ya shafi makaranta, in abin zai kawo wani a zauna, to muna ba ku shawara da Allah a ba iyaye maza dama domin su zo su ba da gudunmawar da za a samu a daidaita wannan al'amura a bisa tsarin da ya kamata domin a gudu tare a tsere tare. A ƙarshe, uzuri abin karɓo ne a wajen ɗan adam. Duk ɗan adam ɗin da iya wani abu a kuskure, in ya gaya wa abokin mu'amalarsa cewa ya yi kuskure, to za a iya karɓar wannan kuskuren. Kamar yadda Bahaushe yake cewa, matar na tuba ta rasa miji. Idan wani abu na alaƙar tarbiyyar 'ya'yanmu ya kama tsakanin mu da hukumar makaranta, to a yi sauri a yi rahoto ko reporting domin ɗaukar uzuri, ko na biyan kuɗi, ko na zuwa makaranta a kan lokaci, ko na laƙadar lawa fashi, ko na larura. Kuma na tabbatar dukkanin uzuri idan an gabatar da shi a bisa yadda ya dace, a san da ya dace, ba za a ki karɓa ba, ba kuma za a wofantar da shi ba. Da 'yan wannan kalmomin da ke ganin zan dakata, duk da ba dakatar da ni ba, domin ba da gudunmawa yanayin ya tafi. Kuma ina da wasu uzure-uzure dama dai gaskiya, sai dai godiyar Allah. Amma al'amura da yawa ne a gaba. Kuma ina so bari ku yi haƙuri in faɗi wata kalma shi ma da irin abin da yake ji na uzurin. Wato makarantun namu wannan suna da damuwa da damuwar mu da ke. Na samu kaina da 'ya'ya guda huɗu masu larura, amma dai uku ne suka Darul Arqam, ko kuma uku, eh, uku duk sun yi Darul Arqam a sassa daban-daban. To makaranta ta fi ni kula da su, zance na gaskiya, kuma suna damuwa da damuwa da suke ciki. Kuma wannan shi ne abin da ake kowa idan an ba da gudunmawa, ma'ana ta kula da abin da haƙoƙin makaranta, to na tabbatar da makaranta za ta damu, za ku gani. Kuma na san ba za a rasa wani iri na da makaranta ta damu da irin al'amarin da ya dami larurar 'ya'yansa ko rayuwar 'ya'yansa ba. Saboda 'ya'yan da za ku ji suna faɗa a bakinsu 'ya'yansu, ma'ana su ce 'ya'yanmu. To kuma gaskiya ni na yarda. Allah ya kawo alkhairai. Yan kalmomin da aka ji daidai, Allah ba mu dacewa, wanda yake kuskure Allah ya yafe mun, ba nufi na haka ba. Allah ya tara ma cikin dasa, kuma na gode nake zaton zan
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Manyan baƙi da kuma iyayen yara, ina mana barka da zuwa wannan taro mai mahimmanci. Da farko dai an buƙaci ni na yi magana akan ingantaccen abinci da kuma lalure-laluren yara da kuma.
Ban samu sanarwa ko kuma da time isasshen lokaci da zan rubuta academic paper akan wannan ba, amma duk da haka, insha Allah akwai abubuwa masu mahimmanci da na zakulo mana a wannan ɓangare wanda zai taimaka matuƙa game da lafiyar 'ya'yanmu da kuma lafiyar masu lalurar ma baki ɗaya. Da farko ne, idan aka ce abinci, kowa ya san me abinci, amma in aka ce ingantaccen abinci, to ana nufin abincin da idan mutum ya ci zai kasance ya ba shi duk abubuwan da yake buƙata na sinadarai waɗanda za su taimaka ma lafiyarsa da kuma girmansa. Idan muka ce lafiya, ita ce take sawa sai kana da cikakken lafiya za ka samu ka girma. Haka zalika kuma idan muka ce girma, muna nufin abu biyu: muna nufin girma na ƙwaƙwalwa da kuma girma na girman jiki, wato mental age ko kuma mental growth da kuma chronological growth. Saboda haka idan muka ce abinci, muna nufin lafiyayyen abinci wanda zai inganta lafiyar ta jiki da kuma ta ƙwaƙwalwa. Saboda haka muna cewa a ɓangaren da nake, muna cewa learning starts from cradle to grave, wato shi ilimi ko kuma koyo da koyarwa yana farawa ne tun daga ranar da aka haifi yaro, ko ma wasu malaman sun ce tun yaro yana ciki har ranar da zai tafi kabarinsa. That is from cradle to grave. Ana fara koyo ne tun daga wannan lokacin. A don haka idan zan yi magana akan ingantaccen abinci, zan fara ne kamar yadda Sheikh ya fara faɗa akan ita mahaifiya a lokacin da take da ciki. Yana da matuƙar mahimmanci a iyaye maza da iyaye mata mu kula da wannan gabar sosai. Ita mace mai ciki tana buƙatar lafiyayyen abinci, ingantaccen abinci. Idan muka ce lafiyayyen abinci, ingantaccen abinci shine wanda ya ƙunshi a sinadarai wanda aka da nau'anta su kashi bakwai. Akwai wanda yake ba da ƙarfi, yake ba da lafiya, yake ba da kuzari, yake ba da karsashi da sauransu, waɗannan classes guda shida. Saboda haka duk suna buƙata. To ke mahaifiya, lokacin da ke da ciki, a kowane mataki akwai abincin da ya kamata ki ci domin lafiyar ki ke a matsayin ki na uwa da kuma lafiyar abin da za ki haifa. A likitoci suna wannan ƙoƙarin. Yawancin na san idan muka je asibiti, muka je antenatal, likitoci suna ɗora mu akan waɗannan abinciccika. To idan lokacin da Allah ya sa aka sauka lafiya, ba wai an gama da wannan abincin ba ne, saboda ai za ki ci gaba da shayar da wannan abin da kika haifa. Saboda haka shi kuma wannan abin a haifar yanzu dawo kansa, babban abin da yake buƙata shine exclusive wannan breastfeeding. That is, ko da yaushe ya samu cikakken misalin wata 6 yana shan nono na mahaifiyarsa. Wannan ba ƙaramin taimaka masa yake yi ba, saboda duk a cikin nono ya ɗauki duk sinadarai da minerals da vitamins da duk wani abin da yaro yake buƙata don lafiyarsa da lafiyar kwakwalwarsa a wannan lokacin. That is infant state, yana buƙatar duk waɗannan abu sinadaran suna cikin nonon mahaifiyarsa. Saboda haka ya kamata mu kula da wannan, mu tabbatar lalle idan an haifi yaro ana ba shi wannan nonon yadda ya kamata, kar a sirka mishi da wani abu ko wani abinci ko wani abu. Ko da a ce uwa mahaifiya ta kasance ma'aikaciya ce, to yana da matuƙar mahimmanci ta samu ta ɗan yi da pumping wannan a breastfeed nonon mahaifiya, a yi breastfeed, a yi pumping ɗin shi, a adana masa under refrigeration. Maybe idan lokacin da za a ba yaron, sai a samu ruwan zafi a ɗan saka shi ya yi warm, ya zama cold lukewarm, yadda zai iya sha, ba wai ya zafi sosai.
Ko kuma daga ranar da aka haifi yaro zuwa shekara 5 ɗin farko, yaron nan yana hannun iyayensa ne, musamman iyaye, mu iyaye mata. To ita ce makaranta ta farko da yaro yake fara samu idan ya fara duniya kenan. Saboda haka kuma kamar yadda na gaya muku a farko, mu mun fara muna da samun ilimi ne daga ranar da yaro ya zo duniya. Saboda haka tun daga wannan 0 years ɗin, daga ranar da ya faɗo, yaro kawai ki sa a ranki yaron ki yana makaranta, ke ce kuma malamarsa ta farko, then daga ke sai mahaifinsa, sai ‘yan uwansa, sai mutanen da suke cikin wannan gidan ko kuma mutanen da suke cikin wannan family. Ku ne makarantarsa ta farko, kuma shi ne foundation ɗin da za ku gina ko kuma tubalin da za a gina duk abin da ake so ya zo ya zama a gaba. Da haka duk abin da kuke da tsari, manufar da kuke da shi akan wannan yaron, tun daga wannan lokacin za a fara gina ta. Kyawawan ɗabi'u, kamar yadda malam ya gaggaya mana yanzu a lectures ɗin shi, ya yi mana magana akan koya musu gaskiya, amana, da yin adalci akan komai, da amfani da lokaci da suwa. Tun a wannan lokacin za ki fara. Kar ki ce wai ai yaron ki ƙarami ne, baya gane kaza, a'a. Kuma kamar yadda malam ya gaya mana, ke ce madubinsa, da haka ke ma ba wai in kina koya masa ke kawai kina so ki koya masa ba ne, a'a. Sai kawai ke ki ce maybe shikenan gashi nan na koya masa, amma idan lokacin da zaki wani abu a aikace kin yi ƙarya ko kin yi rashin amana ko kin yi rashin adalci da sauransu, to wannan gaskiya ba zai gamsar ba ko kuma ba zai wadatar ba. Dole sai kin ɗabbaka wannan al'amuran. Duk da dai an san ɗan adam yana da rauni, amma ki ƙoƙari tare da roƙon Allah da neman taimako a wurin Allah subhanahu wataala ya taimake ki akan waɗannan kyawawan ɗabi'u da kike so ki ɗora yaron ki a kai. Kamar yadda muka sani, kowa ya san yaro ko kuma ‘ya'yan da Allah subhanahu wataala ya ba mu su ne jarinmu. Sannan kuma a nan duniya su ne jarinmu, a lahiran ma za su kasance mana jari, saboda idan kika yi abin da ya kamata a kansu, Allah subhanahu wataala zai miki sakamako mai kyau. Sannan kuma idan kika yi akasin haka, ki tabbata ba za ki sha ba, ba za ki tsira ba, tabbas sai kin karɓi sakamakon abin da kika shuka. Saboda haka ya kamata kawai ki inganta wannan niyyar taki, sannan ki nemi taimakon Allah subhanahu wataala akan wannan. To lokacin da kika fara mu'amala da yaronki, kika fara koyar da shi, kina nuna masa waɗannan ɗabi'un, tun daga lokacin za ki fara fahimtar wasu ɗabi'u ko wasu halaye da suke tare da wannan ɗan naki ko wannan ɗan taki. Misali, shin yaron yana ji sosai? Yana ji sosai idan kina mu'amala da shi tun daga wannan lokacin, yana jin abin da kike faɗa? Kai kin san saboda mu muna da wani assumption, sai mu riƙa cewa ai yara ne, saboda haka idan mun yi magana da su ba ma buƙatar amsa a wurin su. To amma tare da cewa wani lokacin ba ma buƙatar amsa, ya kamata mu fahimci cewa shin idan kin yi magana kina yaron yana jin abin da kike faɗa? Wannan kenan. Sai ki yi ƙoƙari ki riƙa lura da wannan. Ki tabbatar yaron ki yana da ba shi da matsala a inda yake ji. Wato ba shi da hearing impairment. Kun gane? Sannan abu na biyu, sai ki ƙara lura, kina mu'amala da shi, kina dubawa shin yaron ki yana gani sosai? Tun daga wannan lokacin da na gaya muku, ki riƙa lura da yadda yaron ki, shin idan kika yi haka ko kika wani nuna direction ko yaya, yana fahimta, yana gani? Ya kamata ki gane ba shi da wata lalura ta musamman a ɓangaren ganinsa. Kun san akwai wanda za ki ga suna ji amma ba sa ji sosai, maybe sakamakon wani abu da ya faru da su, ko lokacin haihuwa, ko kuma lokacin da wata dai Allah ne ya kiyaye wani abu zai iya faruwa ta yadda zai affect ɗin kunnen yaro ya zama to baya ji, ko ya affect ɗin ganinsa ya zama to ko ya zama short sight ko ya zama long sight, ke baki ma sani ba. Zai iya zama yaron yana gani amma kila long sight ne ko short sight. To ke duk ba za ki sani ba. Kun fahimce ni? So tun daga wannan ya kamata ke uwa mai kula, a kamar bari ƙara tunasar da ku, ke aka ce ke uwa ce, to Allah ya ɗora miki nauye-nauye da yawa a kanki. Za ki play roles da yawa, za ki zama likita wani lokacin, ki zama lauya wata ran, ki zama waye, ba abin da ba ki iya play ba akan wannan ɗan naki. Saboda haka sai ki observing, ki gani shin yaron nan ba shi da wata matsala, ba shi da matsalar ji, Wanda suke da tunani a kan cewa bai kamata a kai yara a tender age ba, bai kamata a kai su makaranta daga shekara 3 ba, ya kamata a ce yaro sai ya yi shekara 7. Amma saboda yanayin zamani da yadda duniyar ta canza da al'amura, ana kaiwa yara daga shekara 3. So yaron ki yanzu yana cika shekara 3 ya zama good to go, ya zama lokaci ya da za a kai yaron nan makaranta. To yanzu kuma ya ƙara samun expansion, ya ƙara samun faɗaɗawa a cikin makarantarsa, tunda a gida ma dama a makaranta yake. To amma yanzu kin ƙara masa mutane, ya tashi daga gida, yanzu ya ƙara samun wasu ƙari a cikin wanda za su koyar da shi, wato makaranta kenan. Na farko ya samu ƙari, zai yi mu'amala da malamansa, zai yi mu'amala da makarantar kanta, wato yanayin makarantar. Kin ga da a cikin gida ne, maybe ba kayan wasa, ba waye. So waɗannan gaba ɗaya suna taimakawa wajen ƙara fito da hazaƙa da ƙwazon yaro, tunda a makaranta sun tanadi, akwai playground, akwai instructional materials, akwai abubuwa da yawa wanda za su taimaka wajen faɗaɗa basirar yaron nan da ƙwaƙwalwarsa da kuma yanayin koyo da koyarwarsa da koyansa. Saboda haka daga kin turo shi makaranta, zai zama to ya samu faɗi kenan ga 'yan ajinsu, wato abokanan wasan shi, ga kuma malamansa, ga kuma school environment ɗin, ga kamar yadda malam ya faɗa, hatta direbobin da suke kai su da duk wanda zai mu'amala da shi ga baki ɗaya ya samu ƙari a kan wannan na farkon. Saboda haka wa'innan abubuwan za su taimaka masa, kuma sannan basirar shi za ta ƙara faɗi. Daga nan sai a ƙara bincike, a ƙara karantar yanayin wannan ɗalibi ko kuma wannan yaron, yanayinsa a cikin aji da yanayinsa lokacin da aka fito daga aji da kuma yadda gabaki ɗaya waɗannan muna saka su a cikin me duka suna cikin learning experience, tunda muna da domains of learning. Akwai wanda wataƙila shi yanayinsa na koyo da koyarwa ta yi ma shi ba a cikin aji zai koya ba. Kun fahimce ni? Wanda shi kawai shi rayuwarsa kawai ba sai muna da domains dan ne bari fassara su. Akwai wanda su kawai ƙwaƙwalwa ne nasu, muna ce musu cognitive. Su kawai wanda Allah ba su basira ne a ɓangaren duk abin da ya shafi ki zauna ki koyar da su, ko su yi memorizing, ko su haddace, ko su gane, su yi understanding, su fahimci me ake nan da nan kwakwalwarsu za ta yi wannan. Akwai wanda kuma su Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su baiwa ne, su wajen koyon su iya inda suke koyo shi ne a mu'amala. Kin gane ko? Sai ki ga ko in dai mu'amala ce, to ba su da matsala. So za su iya dandana ko wace irin mu'amala ce, za ki ji daɗin mu'amala da su, su kuma a nan baiwar su take. Akwai kuma waɗanda su baiwar su ma a hannun su take, a hannun su baiwar su take. So su waɗannan kuma ba lallai ba ne ma sai an kai su, kun gane, ba sa buƙatar yawan zama a aji. Saboda me? Saboda baiwarsu a hannun su take, saboda daga sun taɓa abu, to a nan baiwarsu za ta fito, wanda muke ce musu suna da psychomotor skills. Su kawai ba abin da suke buƙata illa a taimaka musu su koyi skills, su riƙa koyan abubuwan da za su yi da hannunsu. Kowane abu ne in dai skill ne, to su ba su da matsala. Shi yasa muke da science and technical education, kun gane? To yawanci masu skills ɗin nan yawanci su ne ɗan technical parts, kuma wanda suke koyan trades, wato suke koyan sana'o'i da abubuwa da yawa. Kun fahimce ni? Idan aka ji za ku ga yawanci wanda kuma suke sciences dama su ne yan cognitive. To a cikin cognitive ɗin ma akwai wanda suke da high intelligent quotient, wanda suke da wannan ƙwaƙwalwarsu tana ɗaukar abu da wurwuri. Kun fahimce? Wanda muke ce musu gifted. Kun gane? To idan kika yi noticing ko kuma malami ya yi noticing akan cewa wannan yaron is a gifted in my class, to shi ma fa yaron zai iya faɗawa cikin yara masu lalura ta musamman, tare da cewa kwakwalwarsa tana da ɗaukar abu da wuri, yana da high intelligent quotient, amma zai iya faɗa cikin yara masu lalura. Me yasa? Kamar yadda na baku variation, na baku bambance-bambancen nan, to idan aka cakuɗa yara a aji, akwai yara masu wannan basira, kowa da irin basirarsa da yadda yake.
Ƙiriniya ko gagara. Kun fahimce ni? Su wa'annan yaran dai suna da matsaloli da yawa. Sannan akwai yara masu disability kala-kala. Kun fahimce ni? Akwai masu yara masu disabilities kala-kala. Kamar yadda na faɗa, wasu za ku ga is physical, wasu is genetic, wasu ne wasu gadanta ma ake matsalar. Saboda haka ya danganta da irin matsalar da severity ɗin matsalar. Idan aka ga matsalar za a iya curing, akwai matsalar da za a iya tattalin ta ko a yi maganin ta tun a gida ko kuma a cikin aji, malami zai iya magance wannan matsalar. Akwai matsalar kuma da dole sai an tafi asibiti, sai an je an ga ƙwararru sun duba an ga me ya kamata a yi ma wannan yaron. To, tunda matsalolin suna da yawa, lalure-laluren suna da yawa, zan ɗauki masu lalurar ƙiriniya da gagara. Wa'annan su irin su wa'annan yara ne waɗanda yawancinsu suna da matsala. Za ki gan su normal students ne, ba za mu ce special needs students ba, ba za mu ce, muka ce special needs duk yaron da yake da matsala. Kun gane? Musamman wanda matsalar ta fito so pronounced, kamar irin physically challenged, masu disabilities kala-kala, kamar yadda muka yi magana muku misali da visual impairment wanda ba su gani, akwai kuma masu short sight da long sight, duk waɗannan ana cewa yaran suna da special needs. To amma masu wannan matsalar ta hyperactivity ko kuma matsalar rawar kai da ƙiriniya da rigima, yawancin su za ki gan su ne a cikin normal students, za ki gan su a cikin yara suna nan suna harkokinsu a gida ƙiriniya, a makaranta ƙiriniya. Idan aka ce ƙiriniya shi ne kwata-kwata su duk inda suke, duk inda suka samu kansu, to fa ba sa zama lafiya. Ƙiriniya, su taɓa wannan, su zubar da wancan, su je su jefar da wannan. Su ba sa tunani kafin su yi abin da za su yi. Kawai daga sun ga abin ya taɓa su, kawai in akwai yaro mai ƙiriniya, in dai ya san wannan abu, zai iya zuwa ya hankaɗe shi ba tare da ya yi tunanin implication, me zai faru idan na tura wannan, ba ruwansa. Kayan ki ne kin ajiye masu mahimmanci, ya je ya kwaɓa a kicin ne, ta je ta bata, ta zubar. Ba sa taɓa zama guri ɗaya a nutse, ba za su iya ba. To kun ga ko ai wannan matsala ce, ba sa iya, idan magana ake yi, ba za su iya nutsuwa su ji me kike faɗa ba. A matsayin ki na uwa, kina wane bari bari, ba zai ji ba, saboda yana da wannan matsalar ta ƙiriniya. Haka kawai shi ya zauna guri ɗaya ba zai iya ba, sai dai ki gan shi ya yi tsalle can, ya yi motsi nan, ya taɓa wancan, ya zubar. In fact, shi zama a guri ɗaya ma matsala ce. Aikin da baki saka shi ba zai je ya aikata, baya tunanin me zai je ya dawo. Shi dai kawai burinsa ba zai iya zama ɗaya ba. Idan an ce kamar misali ana layi, ana raba wani abu, shi fa ya san kowa yana layi za a zo, to shi dan saboda ƙiriniyarsa sai dai ki ga kawai ya zo ya ture mutanen da suke gaban shi, ya zo ya fusge, ko kuma ma ba zai jira a miƙo masa ba, sai dai kawai ki ga ya ɗauka. So su waɗannan kun ga ai ba ƙaramar matsala ba ce, ba zai iya listen, ba zai iya shiru ya sauraro ba, ba sa iya sauraro a class ko a gida. Duk abin da kike faɗa hankalinsu kwata-kwata baya wuri. Kina magana shi hankalinsa yana can, kina bayani shi yana can. A aji malami yana magana shi yana tsokana. Malami yana magana yana fito da wani abu. Kai a taƙaice ma irin su wani lokacin muna kiran su ma extroverts. Idan suka tashi za su iya ɗaga hannu a class sai za su yi magana, amma fa ba tare da sun san me za su faɗa ba, saboda tsabar rawar kai da tsabar ƙiriniya da rigima. So kuma wannan ba ƙaramin matsala ba ce a ce yaro ya zo makaranta bai san me yake yi ba, saboda tsabar wannan cuta ta same shi ta rigima da ƙiriniya. To ta a wani shekara ko kuma a wani shekaru ake samun wannan lalura ta matsalar rigima da ƙiriniya da ƙoƙarin kankamba da waye? Wasu sun ce daga wata 18 zuwa shekara 2 zuwa shekara 3. Wasu kuma sun ce kafin shekara 10, daga shekara 2 zuwa wani lokacin suna transiting into adult, sai su yi kawai daga nan har Daga wata 18 zuwa shekara 3 ma, idan aka samu aka yi controlling, to in Allah ya taimaka sai ki ga abubuwan sun zo da sauƙi. Amma tabbas ana samun wannan yaran kuma su ne masu major matsala, saboda yawanci duk abin da malami, idan malami bai san da su ba, ko kuma ke a matsayin ki na uwa bai san su ba, za ki samu matsala sosai. To me yake kawo shi? Me yake kawo wannan matsala? Akwai abubuwa da dama da suke kawo wannan matsala ta ƙiriniya da rawar kai da dai sauransu. Na farko akwai idan nauyi ya ma yaro yawa ko kuma wani abu, akwai wani abin da yake damun yara. Kun fahimce ni? Idan na ce nauyi, kamar akwai wani abin da ya fi ƙarfinsa da aka ɗora masa, ko dai a gida ko a makaranta. Kuna fahimta ta? Yaro yana samun wannan matsala ta ƙiriniya da rawar kai da rigima da gagara idan nauyi ya masa yawa. Ina cewa nauyi zai iya zama kamar a ce misalin stress. Kun san stress ko? Idan yaro wataƙila a gida, ƙila tana zaune ne ba da iyayenta ba, ba wai wannan ina faɗa ba ne, ba na son dai wannan misalin, amma dai kusan ya zama zai iya fito da abin da nake so. Maybe aiki ya mata yawa, kun gane? Ko kuma haka kawai a riƙa takura mata, a sa ta kawai a gaba ko motsi a ta hantarar ta ba gaira ba dalili. Kun fahimce ni? Irin a ta takura ma yaro kawai sai ya zama duk kullum shi kawai a cikin damuwa yake. Kun fahimce ni ko? Saboda a ta hantarar yaro, a sa shi a gaba, ba shi ba wani ba zai iya wani abu. Misali, ba za ta iya zuwa ta miki aikin da kike so ba yadda zai gamsar da ke, amma ke kina aiki, kina ta hararta, kina ta so kin ɗora mata nauyi mai yawa. Wannan kenan a gida. To wannan sai mu kula a matsayin mu na iyaye, mu zama to duk abin da za mu sa yaran mu ya zama to daidai abilities ne, daidai ƙarfin su ne, wanda za su iya ne, ba wanda zai musu nauyi ba. Ko aiki ne, ko kuma wani abu, ko takura ne, ko ma da Allah mu sassauta, ko ma menene. Kamar yadda ake cewa Malam Bahaushe ya ce ɗa ɗan kowa ne, da ɗa da dukiya ba a musu mugunta. Ke ne ki baka san waye zai maka amfani ba. Ala akal sai ki sa wannan a ranki kawai Allah ne ya jarabe ki, ki riƙe ta fi sabilillahi, ki ja ta a jiki, ta samu comfort a wurin ki. In ma uban ne ya takura mata, ki sa hannu ku haɗa hannu ku taimaka, ku ja yaron nan a jiki, ku ja yarinya a jiki, ku sa ta ta zama yes, she feels at home. To in ba ta zauna a gidansu ta samu nutsuwa ba, a ina za ta samu nutsuwa? You understand? Kun gane? Saboda haka dole a ja su, a cire musu wannan nauyin, ya zama to suna jin daɗi, suna da za ku ga wani lokacin yaro yana so ya yi magana, amma saboda wannan hantarar da takura da nauyin da ya masa yawa, yana da wani ability ko kuma yana da wata baiwa, amma ba zai iya fitowa ya fito ya display ɗinta ba ko kuma ya bayyana ta, saboda an takura masa.
Taimaka a tsara ma yara lokacin komai a rayuwarsu tun daga gari in Allah ya waye, a tsara musu, a rage musu yawan kallon banzan nan da ake yi a kai wani lokaci mai tsayi. Kuma ina roƙonku da wannan, da Allah a rage kallon series film da yaran nan, dan idan ana wannan series film din, ko ya za a yi, ko yaron yana da gani, shi ma sai ya zauna ya gani gama gani, kun gane? To irin wannan idan yayi yawa, rashin isasshen bacci shi ma yana haifar da matsalar ƙiriniya da gagara da taɓe-taɓe da rawar kai. Kullum yaron ba za a yi bacci a gidansu ba sai ƙarfe 1. Da ni yawanci wasu yara na suna ban labari su ce min, "Ai mama, ga miki wance da wani sun ce min ai ba sa bacci a gidansu sai ƙarfe 1." Sai mamaki ya kama ni. In ce yanzu haka bar yara ku zauna kuna jin shiririta da yara, ba wani ibada kuke ba har ƙarfe 1 dare saboda kallo kawai. Kuma kun san sabon ka'idar Dara Arqam Billah, dole ne sai ka kawo ɗanka before 7, 7:30 na rufe. Ala aƙalla ku rage ma yara nauyin kalle-kallen da ba su da amfani, ku yi engaging ɗinsu, ku shagaltar da su akan ayyukan da za su amfane su. A duk abin da zai kawo rashin isasshen bacci ma yaro, to a lallaɓa, a yi ƙoƙari a yi waje da shi. Dan shi rashin isasshen bacci kuma abubuwa biyu suna da kawo su banda wannan, akwai matsalar rashin lafiya. Idan yaron ba shi da isasshen lafiya, shi ma za a same shi da matsalar rashin isasshen bacci. To idan aka duba aka tabbatar mataki na farko ba shi ya causing ɗin matsalar rashin isasshen bacci ba, kuma aka yi duk yadda za a yi a gane matsalar ba daga ɓangaren mu ba ne, sai a ƙoƙari a je a ga likitan da ya dace don a bincika a gani ya kawo ya haifar ma da wannan yaron rashin isasshen bacci. A sai matsala ta uku ita ce dama maudu'in wannan darasin, wato abinci da muke ci da kuma abinci da abinci da kuma abinci masu addictives. Idan na ce abinci masu addictives, su ne abincika na gwangwani, kuma akwai abinci natural, abinci da muke ci. Abinci da muke ci normal a gida, su ɗin ma yanzu duka dai muna processing ɗinsu. Kamar misali, idan za a zo magana classes ɗin carbohydrates, to in aka ba da shinkafa, rice, preferably local rice is far better. Idan ana amfani da local rice, kuma ta fi amfani da gina jiki. Amma saboda kun san mu yanzu matsaloli sun mana yawa, ga mana kullum muna da ayyuka da uzurruka, dole ne mu karɓi parboil. To mun yadda mun karɓi parboil, sai mu enriching ɗinta, sai mu saka mata kayayyakin da za su zama da ita at least natural. Kun fahimce ni? Tunda ita ma process ne. A ƙa'idar lafiya da rage da gina jiki da inganta lafiyar ƙwaƙwalwa, duk wani abinci process, idan nake process abinci, abincin da aka fitar da shi masana'anta, aka je aka sana'anta shi, yawanci ana sa musu wannan additives ɗin. Kun fahimce ni? Ana sa musu preservatives, which yawancin su, Idan yara suna ƙanana, mu yi ƙoƙari mu raba su da harkar technology nan, musamman waya. Ita ce ta kuma zafi. Akwai abubuwa da yawa, amma gaba ɗaya mun saba yanzu, daga yaron ki ya fara kuka, abu na farko da za ki yi ki raba shi da kukan nan, sai ki danna mishi waya ko ki sa mai bidiyo. Wannan illa ta farko za ta sa mishi, za ta haifar masa da wannan kirniyar. Kuma idan kun manta mun ce kwata-kwata baya gane ma me yake yi, bai ya reflecting akan komai, kin zo kin sa mai bidiyo. Bidiyo ma idan har Allah ya sa ya gane me yake koyar masa. Eh? Saboda haka ba ma buƙatar waɗannan. Ina fata an gane su. Waɗannan su ne abubuwan da suke sawa a samu matsala ko kuma suke haifar da lalurar ƙiriniya da rawar kai da rashin ji da dai sauransu. Amma idan an gane tun da farko, sai a ɗauki mataki tun abu bai yi tsanani ba. Don akwai moderate stage, akwai mataki na ɗan babu matsala, za a iya correcting, za a iya gyara shi. Akwai kuma irin moderate wanda dai akwai kuma severe. To Allah ya kiyaye, shi ne ba ma buƙata matakin da zai kai na sai ka nemi agaji, ba sai ka fita waje, sai kin nemi agaji daga wajen ƙwararru, daga wajen har ma Allah ya kiyaye a zo a kai ga zuwa asibiti da sauransu. Amma tun daga mild stage ɗin, daga mataki na farko, iyaye za su iya ɗaukan mataki su gyaggyara, musamman kamar amfani da waya, kallo ma ya zama to akwai lokacin da ake kallo a gida. Ko me kayan technology, ba wai sai kayan kallo da suwaye ba. Duk wani abu da kika san ana amfani da wuta, a yi amfani da shi ko heater ko waye, ya kamata ki san is no go area ma yaranki. Ke za ki na regulating idan ma za su yi wani abu, ko da a ce waya za su yi da manya ko babansu ya yi tafiya, za ku yi video call, ya zama to under your supervision. Sai ya zama to ke kina kula da abin da yake faruwa, kar a bar su su kaɗai da waɗannan kayan da ake amfani da wutar lantarki da sauransu. Ina fata an gane. To yanzu za mu duba mu ga me ya kamata, what are the remedies for this? Akwai tunda mun yi magana akan abinci, abincika su ne da na yi magana akan abinci. Abincika kala-kala ne, kuma suna da matuƙar tasiri, shi yasa na zaɓi na yi magana da su. Da farko dai akwai abinci wanda yake haifar da wannan lalurar. Na farko, babban abincin da ya fi haifar da wannan lalurar ita ce abinci mai zaƙi. Ina fatan kun gane. Duk wani abinci mai zaƙi, abinci mai zaƙi, sannan kuma akwai abinci mai yawan zaƙi, mai yawan gishiri. Kuna ji? Akwai abinci mai yawan zaƙi, mai yawan gishiri. Duk lokacin da kika zama kina ba ma ɗanki abinci mai zaƙi sosai, to insha Allah in ba ya hankali ba zai samu matsalar lalurar rawan kai da ƙiriniya da kankanwa da taɓe-taɓe da ɓarna. Saboda daga ya ci wannan abu mai zaƙi, shi zaƙi dama ana samun shi yana energy food ne, kun fahimce ni? Yana ƙara ƙarfi da kuzari. To idan mutum ya ɗauke shi in excess, idan ya sha abu mai zaƙi da yawa, to ƙarfin jikinsa ma ƙaruwa zai yi, multiplying. Saboda haka sai ki ga yanzu kina ba yara lemo ko kuma an fita break, za ku ga suna ta guje-guje, suna tsalle daga sun sha tea ko wani abu, za ku ga saboda yana ƙara musu ƙarfin yin rigima a taƙaice. Kun fahimce ni? Shi ma abinci mai gishiri idan suna cin shi da yawa, shi ma yana ƙara musu wannan. Saboda haka sai iyaye mu guji ba su abinci mai yawan zaƙi, mai yawan gishiri. A maimakon haka, me zai hana a matsayin mu na iyaye mata, yawanci ma abincikan da muke ba su masu zaƙin nan, yawanci daga kamfani suke fitowa, yawanci su Happy Hours ɗin nan, Happy Hour, Bobo, waye waye, sorry, ba wai ina kiran su ba ne saboda wani abu, amma ina nuna mana ne akan cewa yawanci irin abubuwan da aka fito da su aka yi processing ɗinsu sun fi zaƙi. Kun fahimce ni? Sugar da ake sakawa, musamman abu mai gas, ana cikin, ina ga quantity na sugar da ake sakawa, inda za ka ganta a zahiri da gudu za ka bar wurin. Ita kuma zaƙi, banda ma dakushe ƙwaƙwalwa da take yi ta zama da yaronka mai Kuma haka me zai hana mu dage mu cire kiwa? A maimakon mu ba su alawa, mu ba su dabino, mu ba su inabi. Kun fahimce ni? A riƙa ba su aiki replacing ɗinsu da naturals. A riƙa ba su abinci, a kan ki ba su kayan zaƙi, gwara ki ba su dabino, a siyo dabino a ajiye. Idan yaro ya kaza kaza a bashi, in zai je makaranta a sa masa dabino. Eh? Idan zai je makaranta, maimakon lemon kwali da za ki ɗauko ki bashi ko happy hour ko bobo, why not ki matse lemon zaƙi, ki matse shi, ki gane ki sa mishi a fridge, in gari ya waye ki ɗauko bottle ɗin shi ki juye, ya tafi kafin a tashi break ta zama normal, ya sha shi cikin jin daɗi. Kun fahimce ni ko? To duka waɗannan mu yi substituting ɗinsu a maimakon mu ba su na kamfani wanda muke ganin ya fi sauƙi ko daga gari ya waye. Tun jiya, kamar yadda malam ya ba mu shawara, aikin da za ki yi gobe, to yau sai ki yi. Yau kin yanke shawarar za ki masa lemo ko za ki masa zoɓo. Kuna fahimta? Sai ki zoɓon ki yau. Za ki iya yin zoɓon sati ma ki sa a firij in kin yi niyya ko? Sai ki saka ki ce wannan na zuwa makaranta ne, wannan kuma in za a ci abinci a gida ga wanda za a sha.
Targeting ɗin yara, kin ga bayan ya substituting su alawar nan da za ku ba su, a je a siyo su almond ɗin, a siyo su dabino, su aya. Duka waɗannan abubuwan sai mun yi training ɗin kanmu, mun yi da gaske. Sannan amma idan mu yi haka ba, muna ganin sauƙi, kuma abin ba zai zo da sauƙi ba. Muna ji yanzu first presenter ya gaya mana akan cewa yaran sa likitoci ne. Da Allah akwai wanda bata ji daɗi ba, duka mu mun ji daɗi. To amma me sai mun jajirce. Ba zai yi ki ce kina so ba, dole sai kin yi ƙoƙari kin ɗabbaka waɗannan abubuwan, ba za ki bar su ba, dole sai an yi amfani da su. Sai abu na ƙarshe da zan yi magana a kai shine, tun da an nuna lokaci ya riga ya yi, ya kamata idan aka yi identifying yaro mai matsalar kiriniya da gagara da tafe-tafe da suwaye, akwai matakai guda biyu da ake ɗauka. Na farko, kamar yadda na faɗa a cikin wannan ɗina bayani na, tun abin bai yi nisa ba, sai a yi ƙoƙari a raba yaro da wannan. Ta yaya za a raba yaro da wannan? Idan matsalar damuwa ce, a raba shi da ita. Idan matsalar rashin bacci ne, a yi ƙoƙari a sama masa hanyar da zai riƙa yin bacci a kan kari. Kuma sannan ina kira da yaran da suke hadda, kira guda biyu ne, ɗaya a malamai, ɗaya a mu iyaye. Idan dai yaro misali yana haddace shafi 2 a sati, ran Litinin zai fara ba da za a bi shi ƙari. To na san lokacin period ɗin Qur'an kuma yana fara ne daga an yi sallah. To daga wani lokacin aka matsa, yaro ya riƙa bita, yana tilawa, yana muraja'a, ya ta karantawa, ya ta karantawa, at least a 3 days dai ala aƙalla zai iya. Amma kuma sannan mu idan muka zo gida, mu ma iyaye mu tabbatar muna bibiya. Duk da dai akwai iyayen da ba su zama a gida, muna nan da yawa, amma sai wakilta yayyensu ko wani abu. Kar a kai lokacin da yaro sai cikin dare zai tashi ya ce zai yi hadda. Kun ga wani yanki na dare ya rasa shi, wanda shi ma zai iya haifar masa da wannan lalurar. Sai mu yi ƙoƙari mu tabbatar mun raba shi da karatun cikin dare. Ya zama to duk yadda za a yi, duk yadda za a yi, kafin ƙarfe 9. Idan ta yi tsanani, ƙarfe 9 yaro ya kwanta. Kun ga an raba su da matsalar rashin isasshen bacci. Idan kuma an ga abin ya fi ƙarfi, sai a je wajen likita don a bincika. Sai kuma matsalar abinci, mu kiyaye, mu samu mu koma natural abinci, mu bar waɗannan preservatives ko processed foods. Da abincin da aka sarrafa shi a masana'anta bai fiye lafiya ba, kuma yawanci akwai abubuwan da ake ƙarawa don ya daɗe. To waɗannan abubuwan sun fi hatsari. Preservatives da additives da suwa duk su suke ƙara cuta a abin, saboda haka ba shi da amfani da jikinmu da kuma jikin yaranmu. Sai mataki na biyu kuma shine, idan abin ya ɗan yi wannan, iyaye muka ɗau wannan matakin, muka ga abin ya gagara, za a iya yin shi a family. Maybe mahaifi ne ko mahaifiya ba su da lokaci, yaron yana buƙata. Akwai yaran da su, kamar yadda na gaya muku, wannan high masu high intelligent quotient ɗin nan, su abin da ake ba su yakan yi musu kaɗan. Abin da za su da ɗan wasu zai gane a minti 40, su a minti 10 su gane. Saboda haka dole sai kin ba su extra time, ki engage ɗin su ko da extra skill ko wani abu, wani activity, sai kin haɗa su da wani abu wanda zai yi satisfying ɗinsu, zai cike wannan giɓin da aka samu. To idan ba ki kirkira musu ba, insha Allah za su kirkira ma kansu. Kin ga kenan ba za a warke ba. Kun fahimce ni? Saboda haka sai ki fahimci yaron ki, ki ga a wanne yake. Idan yana cikin wannan, sai ki kirkiri yadda za a yi, ko ki tuntuɓi masana yadda za a yi a ƙara masa don a cike wannan giɓin nasa. Idan kuma mai rigima ne da ƙiriniya, shi ma a gida akwai wanda na gaya muku, akwai skills, kun fahimce ni? Psychomotor skills ɗin nan za a iya adding to his own a wannan, saboda suna da multiple talents. Kun fahimce ni? Sai a ƙara masa, a samu balance tsakanin wannan rigimar tashi ta ƙiriniya. In dai kika engage ɗin shi, ka sa shi a dole, kika ce to lokacin da yake amfani da shi domin ya je ya ƙiriniya ne wani abu, sai ki engage ɗin shi da wani abu mai mahimmanci. Sannan in kika gama, in yi wannan abu, za ki ba shi reward, za a ba shi lada. Kun gane? Idan ya motivate ɗinsa, ba wai haka kawai za ki je ki sa shi ya yi abu sannan kuma ki zame, a'a. Sai kin san kin karanci ɗanki da kyau, kin ga me ya kamata, me ya fi so, me ya fi kaza. Gaskiya darasin yana lectures tana da yawa, amma a ƙarshe, in my conclusion, ina so in ce ma iyaye, a dole ne mu zage dantse, Mu dage mu sabunta manufarmu, mu sabunta niyyarmu wajen ganin cewa wannan nauyi da Allah Subhanahu wataala ya ɗora mana na tarbiyyar yaranmu mun samu daga taimakon Allah, wato yawan addu'a da yawan jajircewa.
Ɓangare na larura. A cikin wannan shekaru ɗin, yara ba sa iya ganin abubuwa ƙanana, wato abubuwa da ya zama cewa ƙanana ne sosai suna wahalar da idanuwansu. Domin haka ne za mu ga cewa hatta a littattafai na makarantu za mu ga malamai suke bayani, zama rubutun da za a dinga yi musu rubutu ne manya-manya, ba za ka haɗa shi da rubutu kamar a ce an sa font na 16 ko 18 ba. Yawanci za ka ga font ɗin littattafan yara za ka gan shi babba ne. Sannan kuma nan shi ma dakta ta ɗan taɓa shi, ta yi bayani a kansa, abin da ya shafi ɓangaren bacci. Yaro a wannan shekarun yana da buƙatar lokaci sosai da zai yi bacci. Domin malamai ma wasu bayani da suka yi, yaro tun daga wannan shekara 2 har zuwa wannan, duk da yana girma lokacin bacci yana raguwa, amma wani sa'in yaro yakan yi bacci na awa 11, awa 12, zai zama cewa duk kusan bacci yake yi. Yana girma, yana girma, lokacin bacci nasa yana raguwa har ya kawo kamar irin awa 10 yana yin bacci kusan na awa 10 ko kuma ƙasa da haka. Abin da ya kamata mu samo wa da yaro a nan da yake buƙata irin wannan shekaru, yana buƙatar mu samo masa da kayayyaki na wasa. Kayayyaki na wasa wanda suka yi daidai da shekarunsa, kayan wasa. Yaro ba zai yi hana shi wasa ba, a ce zauna, ka ƙi zama ko. Idan aka yi haka za a cutar da shi girman yaro da kuma nishaɗinsa na ƙwaƙwalwa da nishaɗinsa na jiki gaba ki ɗaya. Domin shekarun nasa dole suna buƙatar wannan motsin kuma suna buƙatar wasa. Ba zai yiwu a yi wannan ba. Wasu za mu ga suna da tunanin akan cewa yaro ya zauna kamar babba. Yaro ba zai yiwu ba a wannan shekarun a ce an rufe shi a gida ko ya zama kur ya zauna babu abin da ya shafi wasa. Don haka samar masa da kayan wasa wannan wajibi ne. Domin haka za mu ga cewa irin makarantun mu dama na playgroup da ake samar da su, za mu ga kayan wasa ma a irin wannan makarantun sun fi yawa sosai. Kuma abu ne da ya kamata cewa makarantu ɗin da kuma iyaye sun kula da shi, kada mu dinga barin gidajenmu babu kayan wasa. Sai dai ya kamata a kayan wasan mu lura wani irin kayan wasa za mu samu musu wanda ba za su cutar da lafiyar yaro ba, ba za kuma su zama haɗari a shi wajen yaro ɗin ba. Wani sa'in yaro yakan samu matsala wajen bambance sautuka. Duk da cewa a lokacin shi wato hasatu sam na ji a wajen yaro yana saurin development, yana saurin girma sosai a wannan lokaci, zai iya bambance tsakanin sauti kaza da sauti kaza. Misali, yana muryan ummansa ya ji ko muryan abbansa ya ji ko muryan wa ya ji, yana da irin waɗannan abubuwa. To, abubuwan da malamai suka faɗa a nan ɓangaren na samun mafito su gaskiya suna da yawa sosai, amma zan tsallake ga baki ɗaya mu tafi wato wanne irin abubuwa ne ya kamata cewa iyaye ɗin da malamai na makarantu ya zama cewa sun kula da su a irin wannan shekaru ɗin da yaro yake a cikinsa. Na farko, shawarwarin da malamai suka bayar, akwai a samo da yaro tsari na bacci, a samo masa tsari na bacci wanda zai dinga samun cikakken lokaci yana yin bacci. Allah ya saka dakta da alkhairi, ta yi bayani akan wannan. Sannan kuma yaro kafin ya bacci, abin da zan ƙara kai, ya kamata a samo masa da yanayi mai kyau, yanayi mai daɗi da zai yi bacci. Yanzu misali, mun san society mu ana ta fama da sauro da menene haka. To kaga yaro ya kamata a samu masa yanayin da zai yi bacci din mai daɗi. In cikin net ne, a sa shi a cikin net, kuma ya zama cewa uwa ta kula sosai wani sauro bai shiga cikin wannan net ɗin ba, domin zai hana shi samun nutsuwa wajen bacci ɗin. Sannan kuma yana da kyau shi kansa yaro a dinga ɗan sa masa fulo daidai da shi, daidai da abin da ɗinsa, ya zama kansa ya ɗan ɗaga kaɗan, ba ya zama kuma an sa masa fulon da zai zama kansa ya ɗaga sama sosai ba, ko kuma ya yi ƙasa sosai.
Ko kuma a kula da katifar tasa da yake kwanciya, shin katifa ce da zai kwanta nan wajen kansa ya lotsa, kafafuwansa suna sama ko wannan? To duk wannan yanayi ne wanda iyaye wajen shimfiɗan yaro da zai kwanta sai an kula da ita, ya zama shimfiɗa ce aka yi masa ita mai kyau, mai za ta ba shi samun nutsuwa wajen baccin da zai yi. Sannan abin da malamai suka ƙara bayani a nan, akwai kada a dinga sa wa yaro cin abin da baya sha'awa. A dole sai an lura da cewa kowane yaro akwai irin abincin da yake sha'awa, akwai irin abin da yake so ya ci. A lura da irin wannan. Idan muna so, kamar irin abincikan da dokta ta yi bayani masu mahimmanci ga jikin yaro yake buƙata, abin da ya kamata mu kwaɗaitar masa da san wannan abin, mu nuna masa mahimmancinsa, mu kuma ɗora shi akan haka. Wato wani zai iya tunanin cewa to ya za a nuna masa wannan? Misali, yaro tun ba shi da wayo, an riga an saba da a siyo masa irin wannan kayan lemo ɗin na kamfanin nika da ake. Dole yaro zai tashi yana son wannan abu. Amma idan ya zama cewa iyaye tun yaro kafin ma ya yi wayon bambance irin waɗannan abubuwan ba a saba masa da shi ba, an saba masa da natural fruits haka da ake samo masa da shi, to kaga tun daga nan yaro zai taso dama mai an ɗora shi akan saiti ko kuma akan layin da ya kamata ya bi. Amma har ga an saba masa, a'a, ai mamansa ta ci abinci ta bata sha Pepsi ba, ba za ta ji daɗi ba. To shi kuma yana ganin mamansa tana sha kuma tana cewa kar ya sha, duka abu ne da ba zai yi ba. Akwai wanda suke da wannan al'ada, in dai ta ci abinci sai ta sha Pepsi ko ta sha Lacasera ko ta sha irin waɗannan. To kaga yana da matuƙar wahala a ce kuma shi yaro ke kin sha, shi kuma yaro a ce ba zai sha ba. Kaga wannan abu yana da wahala. Amma idan muka saita yaro tun daga farko, aka nuna masa mahimmancin shan irin waɗannan natural abubuwa ɗin, to cikin sauƙi yaro zai sha ba tare da mun zo mun takura masa ko kuma mun tilasta shi akan wannan ba. A nuna wa yaro lallai cewa ne iyayen nasa akwai alaƙa mai matuƙar mahimmanci a tsakaninsu. Ina ga saboda ƙurewar lokaci zan tsaya a nan domin abubuwan suna da yawa abin da suka shafi yara. Shawarar da zan bayar a ƙarshe shine abin da ya shafi yara da ɗabi'ansu da halayensu, yanzu ilimi ya zama available. Gashi nan ta hanyar wayanki za ki iya yin browsing ki ga shawarwari da masana suka bayar da kuma bayani da aka yi kan ɗabi'a na yara da kuma halayensu da wani abu. Idan abu ya ci tura, akwai manya-manyan malamai da za a iya ittisali da kuma da za a iya abin nan da su a nemi shawara. Akwai consultants wanda suke kula da irin waɗannan ɓangarorin. To kada ya kasa da gwiwa a gwiwa, a yi ƙoƙarin a sami alaƙa da su ko kuma a je wajen su a ji da shawarwarin da za su bayar, ya zama cewa dai mun sauke amana da Allah madaukakin sarki ya ɗora mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Sannan idan yaro baya cin abinci, ya kamata mu yi ƙoƙari mu san cewa menene dalilin da ya sa baya son cin wannan abinci. Wani sa'in yaro zai iya ƙin cin wannan abinci, uwa ma idan bata lura ba, ƙila sai ta ga cewa, ko kuma ce uwa ta lura, ƙila sai ta ga ƙila akwai wasu kuraje ne ƙila ko a bakin nasa, ko kuma abincin ma da yaji, ko kuma a'a, akwai yaran ma da suke da kamar in ya ci na sa masa wani abu a cikin sa ko ciwo ko wani abu something like that zai iya samun irin waɗannan abubuwa. Wato idan yaro ya ce baya cin abu, ba kawai mu ce wannan kinibibi ne da shi, wannan yaron na ya fiye kinibibi, ya fiye zaɓi. A wannan halin da ake ciki a ce abinci ma sai an zaɓa, abincin da zaka ci sai ka yi kaza, abincin da zaka kaza kaza sai ka, a'a, kamata ya yi ƙoƙari mu ga cewa menene dalilin da ya sa yaro baya so ya ci wannan abincin. Wataƙila za mu iya gano wannan dalilin, sai mu ƙoƙari mu magance masa kamar yadda ya kamata, kuma mu dinga nawwa'awa, wato mu dinga cancanza abinci. Hakika hatta mu manya za mu ga cewa yau ka ci abinci, gobe ka ci wannan, jibi ka ci wancan, jibi ka ci wancan, yana isar yaro. Musamman ɗalibanmu da ake kawo su makaranta, akwai yaran da za mu ga cewa muna fuskantar wannan matsala, kullum yaro abinci kala ɗaya ake ba shi. Su kuma shugabannin makaranta kullum suna faɗa akan cewa yaro an kawo masa abinci baya ci a makaranta. To ya za a iya cinye? Wannan tambayin da aka tashi gaba ki ɗaya, kullum Indomie ake dafa masa da safe, a zubo masa a plate kawai ta makaranta. To ya za a yaro ya ci abinci? Yau ya ci, gobe ya ci. In ya sati ɗaya yana ci cikin sha'awa, to lalle wani satin zai zo ne ba zai ci a cikin sha'awar ba. Amma yayin da zai zama cewa muna cancanza masa Masa wancan, gobe an masa wancan. An riga an san cewa rayuwar ta zama akwai ɗan tsanani, akwai ɗan wahala cikin ta, amma cancantawa yana da matuƙar muhimmanci. Ko kai ne a wajen babba, kana buƙatar yau ka ci wancan, gobe ka ci wancan, jibi ka ci wancan, gata ka ci wancan. To yana da matuƙar muhimmanci sai an lura da wannan, domin mu kanmu a makaranta mu magance matsalolin da muke fuskanta. Domin na san iyaye da yawa suna da ƙorafin ‘ya'yansu ba sa cin abinci a makaranta in an kawo musu. Da akwai lokacin da muka ɗauki wani tsarin ma a da muka na'ibawa, idan ma yaro bai cinye ba, za a zauna da shi a ce sai ka ci, sai ya cinye abincin, domin iyaye suna korafin yara ba sa cinye abinci. To kaga wataƙila abin da ya sa yaro baya cinye abinci rashin cancanta masa abinci. Sannan kuma idan muna so, abincin kala kala ne. Akwai abincin da shuga yake ƙara mutum a jiki, akwai wanda ruwa yake ƙara masa, akwai wanda carbohydrate ne, akwai wanda kaza kaza, kamar yadda dokta ta bayani, kowane irin abinci da irin abin da yake ƙara wa jiki. To shi ma domin mu tabbatar da cewa mun ba wa yaro irin abincin da jikinsa yake buƙata shi.
الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah godiya da tara mu a wannan lokaci don daɗa tunatar da kanmu akan wasu abubuwa da suke Allah ya ɗora mana na nauyi, wanda kullum ƙoƙarinmu shine mu ga mun sauke wannan nauyi yadda Allah zai duba abin da muka yi. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, ya ce akwai maganar manufofi na wannan makarantu da kuma foundation. To gaskiyar magana, babban manufar, kamar yadda na zo na samu dakta tana gabatarwa, haka shi ma dakta ya zo ya gabatar, babbar manufar ita ce samar da al'umma wacce take ta gari, wanda Allah zai alfahari da ita, al'ummar musulmai ma za su yi alfahari da ita. Wanda kuma kullum shi ne manufar da kowane uba ko uwa take so a ce ɗanta ya cimma wannan buri na cewa ɗa ne wanda ya taso cikin tarbiyya ta musulunci kuma wanda za a yi alfahari da shi. Amma duka waɗannan ba sa samuwa sai mutum yana da manufa, yana da jajircewa, kamar yadda masu lacca waɗanda suka gabata suka faɗa. Sannan kuma daɗin da na ji malama bayan ta gama bayanin da ta ce babban abin da yake mai ƙarfi a ciki shine addu'a. Duk yadda kake da dabara da yadda ake ta faɗan abubuwa yadda za a yi wa yara, ba ƙarfin ka ba ne, ba dabara ka bace. Addu'a ita ce Allah yake amsawa. Bayan kana yin iya ƙoƙarinka, kana yin addu'a, kuma sai Allah ya amsa, sai ka ga an cimma buri. Kamar yadda aka sha faɗa, tarbiyya abu ne mai wahala. Malaman tarbiyya suna faɗin cewa lokacin da aka samu ciki ana wahalhalu, wasu daga cikin mata suna wahalhalu, kaga wasu ma uwa ba za su yi rai ba. To wannan dukkan wahalhalun sai suka ce ta wani ɗan lokaci ce. Daga lokacin da aka haifi yaro sai ka ji ka uwa ma baka taɓa samun wannan wahalhalun ba. Amma ita tarbiyya abu ne wacce yake zai ci gaba tun daga lokacin da yaro ya zo duniya har lokacin kuma da za ku rabu, ko shi ya baka ko kai ka bashi. Tarbiyya ba ta ƙarewa. Kuma ta fi hatsari akan haihuwa da likitoci suke ganin haihuwa tana da hatsari. Malaman tarbiyya suka ce tarbiyya ta fi hatsari akan haihuwa. Saboda tarbiyya ta yaro za ka iya ɗaukar ta kana yi tun daga lokacin da aka haife shi, kana iya ƙoƙarinka shekara 1, shekara 2, shekara 3, ka ɗau dogayen shekaru kana yi masa tarbiyya kuma kana ganin yadda kake so. To in ba kai a hankali ba, ba ka dage da addu'a ba, a dare ɗaya, a lokaci ɗaya, wani sai ki rusa ma wannan tarbiyyar da kai ta yaron naka. Shi yasa malaman tarbiyya suke cewa tarbiyya ta fi haihuwa ma wahala. Saboda haka abu ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci. Kuma kamar yadda ya tabbata a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa, shi yaro da kuke ganin sa duka kwakwalwarsu iri ɗaya ce. Kwakwalwa ce wanda aka haife shi, shi bai san wani abu wanda yake mara daidai ba. Manzo Allah sallallahu ya ce kullu mauludin yuladu ala al-fitra. Kowane yaro ana haifarsa ne akan daidai. Wanda yake canja masa shine iyayensa. Daidai da yadda kika ba shi tarbiyya ko iyaye kuka ba shi tarbiyya, haka zai taso. Shi ta manzo Allah ya ce illa anna abawa Yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Iyayensa su suke mai da shi duk abin da za su mai da shi. Shi yasa ake cewa yaro hoton gidansa ne. Duk lokacin da kaga yaro ina yin wata ɗabi'a, to da yawan lokaci a gidansu haka ake yi, shi yasa yana ba da hoton gidansu. Shi yasa ake cewa tarbiyya tana da wahala, sannan kuma tana da matuƙar muhimmanci kowa ya kula da ita. Malama ta yi magana akan stress, shine irin wahala da gajiyarwa da ake samu. Wani lokacin abubuwan da ba a ganewa, stress ba dole sai wai a yi ta sa yaro aiki ba, a yi ta wahal da shi a haƙƙi samu ya gajiya ya abin nan. Akwai stress na ƙwaƙwalwa wanda wasu tunanin-tunanin da za a sa masa za su sa ya dinga samun matsaloli a tunaninsa, wanda wannan samun matsalolin yaro a tunaninsa matsala ce mai girma. Duk lokacin da Allah ya baki ɗaya, ɗaya, biyu, uku, akwai abin da ake ce masa ɗabi'a ce a cikin su, zaki ji akwai wanda kika fi so. Kuma wasu daga cikin iyaye ba sa iya koye wannan san, wanda kuma haka yake. Amma wannan kuma ina cikin abin da malaman tarbiyya na musulunci suka ce yana cutar da ragowar yara. Misali, kina da ‘ya'ya ɗaya, biyu, uku, akwai ɗaya daga ciki ya fi kwanta miki a rai saboda wani dalili, ko saboda shi ba shi da ƙiriniya kamar yadda ake faɗe. Duk da cewa malam ya ce kowane yaro yana da ƙiriniya, kuma gaskiya ne, haka malaman tarbiyya suka tabbatar. To wannan ƙiriniya ba ita ce abin ki ba, amma wasu iyayen sai su ga sun fi son yaron da shi kullum ina gefe, ba abin da shi ya shiga ransa, ko kuma dai wani dalili. To har in baki ƙoƙari a matsayin uwa kin yi controlling ɗin kanki ba, wannan soyayyar baki fito har kin nuna ragowar ƴan uwansa sun san cewa kina son wani, to za ki samu matsala wajen tarbiyyarsa. Daga lokacin da yaro ya gane cewa umma ta fi son wani a cikin ‘ya'yanta, kuma wannan wani ya kasance ba shi ba ne, akwai wani abu da aka kika samar tsakanin ki. Dole ne akwai a cikin ‘ya'ya zaki ji wani ya fi kwanta miki ko ya fi son ki, amma ƙoƙarin da zaki dukkan su ki nuna ɗaya suke kuma ke ce mahaifiyarsu. Wannan shi zai sa ki samu cikakken control, kuma kowa ya dinga jin cewa kina son sa, wata kilma shi kika fi so, kamar yadda manzo Allah sa zama da sahabbansa. Da yawa daga cikin sahabbai in za ka tambaye su wa manzo Allah ya fi so, sai ce kai, ai manzo Allah ya fi so na. To wannan dabara ce ta tarbiyya ita kanta. Sannan wani abu da wata yake faruwa tsakanin iyaye yana shafar yara da yawa. Rikicin uwa da uba yana taɓa yara. Kamar yadda na faɗa, akwai wanda za ki ji kin kusansa a cikin ‘ya'yanki, wata shi ma mahaifin akwai wanda zai ji a zuciyarsa ya fi son sa. To wani lokaci wani ina gaya mun wata ɗan hatsaniya da ta faru a gidansa. Duk lokacin da matarsa take fushi da shi, to akwai ɗaya daga cikin ‘ya'yansa ta fuskanci ya fi son ta. To a lokacin ita kuma za ta huce a kan yarinyar, wanda matsala ce. Yarinyar ba ta yi komai ba, amma tana yin haka ne don ta munana wa mijinta akan ta fuskanci ina son wannan yarinyar. Ta kai ma wani lokacin idan sun yi faɗa sosai, yadda ce ta cikinta, sai ta kama yar sai ta mata duka. Abin ya takura shi har ya kasa zama a gidan. Sai da izo ina faɗan abubuwan da suke faruwa, wani sai ya ba shi wata shawara wanda daga cikin malamai ke tunda haka ne, farko dai kai mata nasiha cewa duk ‘ya'yanki ne, kuma ya kamata duk abin da zaki kake lura da alaƙar mu, kuma mun samu saɓani ki dinga hucewa kan wancan. In ta yi ganima, ita yi wannan kuma abin bai aiki ba. Da ya dawo yake gaya wannan, ya ce to ga abin da ya faru kuma bata daina. Sai ce to ka bari duk lokacin da kuka samu matsala ta kama yarinyar ta dake ta, kai ma ɗauko yarinyar ƙara mata, ba wai dan ba ka son ta ba ne. Kuma wallahi abin da ya faru kenan, sun yi ɗan hatsaniya, yarinyar ta ɗan kuskure ta zo tana dukanta, shi ma sai ya kamo yarinyar sai.
Sai shi ma da ke ta ce ba kya ji ba yi kaza kaza ki mata ne. Daga ƙarshe ta ce ita ma ta fuskanci a ce ma ɗan tasa ba san da yake ba. Daga ranar kuma an yi maganin wannan. Saboda haka akwai abin da ake maganin sa ta dabara, akwai abin da kuma sai ka yi amfani da tunaninka. Saboda haka akwai irin waɗannan matsalolin da suke faruwa a gida. Game da maganar cimaka da malama ta yi, ina da matuƙar muhimmanci. Amma mu fuskanci cewa tabbas akwai yara da wallahi wani abu, wallahi duk yadda za ka yi ba sa ci. Kuma ka ce sai sun ci, wataƙila ka haifar wa kanka matsala. Ni na san yaron da baya cin wani abinci, lokacin da kakarsa ta zo gidan aka ce ai wani baya cin abinci, ce tsirfan banza, tsirfan banza. Akwai a wannan lokacin akwai wani yaro zai ce baya cin abinci kaza, sai a ɗauko abincin, aka ɗauko abincin, aka sa yaron a gaba. Kakar ta ce zauna ka ci, ta miƙe a kansa ta ce ka ci ko in daka ka, in baka ci ba yanzu nan daka ka zan a nan. Wallahi yaron ya ɗau abincin ya kai baki ɗaya, ana tsaye a kansa ya haɗiye. Ta ce ƙara, ya kuma ɗauka ya kai baki haɗiye. Ta ce ba ga shi na gaya muku ba. Ta ce kuma ƙarawa, ina ƙarawa wallahi gaba ɗaya abincin ya dawo. Saboda haka akwai abincin da tabbas yaro baya son sa. Abin da za ka yi shi ne ka nemi substitution, abincin da zai iya ci wanda kuma wata irin wanda za ku iya. Amma duk lokacin da ka ce za ka tilasta shi wani abu da baya so, to kana samar da wani abu da zai cutar da lafiyarsa. Amma abubuwan da aka faɗa wanda suke natural, a yanzu ma in ka duba a duniya, yaran da suka fi gata ba su ne waɗanda ake ba su lemon kwali ba, ba su ne wanda ake ba su lemon kwalaba ba, ba su ne wanda ake ba su abin da yake da preservative ba. Ko ƙasashen Larabawa ka je, ko ƙasashen da suka ci gaba, za ka ji ana cewa a matse lemo natural, ko a matse jawaba, ko a ce mushakkal, a haɗa abu kaza da abu kaza, a lokacin za a matse shi za a sha. Wannan ko a hotel ma kaje ya fi tsada. To mu kuma nan ma ya fi sauƙi. Saboda haka ka tattara ka samu abun dan matsewarka. Akwai yanzu abubuwa da ake samu waɗanda da ka zo ka ɗauko lemo kana makala shi zai matse, ko ka ɗauko goba kana makala shi, duk yanzu ya fi sauƙi ma kuma ya fi lafiya. Saboda haka iyaye ya kamata su kula da wannan. Sannan akwai abin da ake magana akan reward and punishment. Shine yaro duk lokacin da ya aikin alkhairi kai ƙoƙari ka ba shi lada. Allah ma yana cewa a aikin alkhairi.
Kan ne ga gida haɗin kai muke nema a gare ku, musamman ku iyaye mata, domin da bazan ku muke rawa. Gudunmawar da za ku bayar ita ce za mu cimma nasarar da muke so mu cimma ta. Mutukar iyaye za su ba mu gudunmawa, su fahimce mu, mu fahimce su, kuma 'ya'yan da sun cewa dukkaninmu iyayensu ne, ba bambanci tsakanin gida da makaranta, to za mu cimma abin da muke son cimma. Kamar mun muke bibita abin muke bayyana cewa ilimi da tarbiyya. Tarbiyya ita ce ginshiki na samun nasara da ake yi a kowace rayuwa. Duk ilimin da ba yaro, mutukar bai samu tarbiyya ba, to gaskiya akwai tawaya a cikin wannan karatun nasa baki ɗaya. Da haka ina jan hankalin iyaye su yi haƙuri da ƙara bibiyar mu da tuntuɓar mu don abu tare a tsira tare. In akwai wata matsala, to kai tsaye a lallai ne akwai shugabannin makaranta, kuma akwai waya ta makaranta wadda za a iya nema kai tsaye, insha Allah za a bada amsar abin da ya gabata. Saboda sau da yawa kowane ɗan adam akwai rauni da nasa na kansa. Wani ƙorafin headmaster ne ko principal ne ya shafa. To ko kin masa wani ƙorafin wani saboda rauni irin nasa ko fahimta irin tasa a wannan lokacin ba lallai ya fahimce ki ko ya aiwatar da abin da faɗa ba. Shi ne wannan amfanin lamba ta waya. Idan kika bi lambar nan, to wata shi za a masa magana, ya yi masa a zauna da shi, a fahimtar da shi, shi ma wannan wato in bai fahimce ki ba ko bai fahimci ƙorafin ki ba. Sababbin iyaye kuma za a kira wasu, tunda mafi yawanci ba su ba, saboda sun ba su karɓi admission ba, babu abubuwan shi sha Allah sababbin iyaye za a kira su.
Faɗa na amfani da kula da